Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa. Tun da na ga mai buga waƙa taho. Ɗan gushi. Wallahi maka ka asiri. Na da maza kai. To na mutu da mala ya guda a kowa. Kuko. Ko suka shaka ɗan gushi. Ya yi ya.
Makaɗa a saurara, a saurara, a saurara, a saurara makaɗa. Ina zuwa, a saurara, ina na wani guri, ina na wani guri, in mun biya ba za mu yi aiki ba. Dogon inda sai mu koma mu haɓa sha aike ba mu aliyalo. Aikin gida duk za mu nawa gina ba zan je.
Ka ga da mai gida na abubuwa ban Musa.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, ga damben nan an taka tsakanin Bahagon Wuta Wuta daga ɓangaren Gurmada da Bahagon Sha'ike daga ɓangaren Arewa.
Na ɗan bara da babban Alhaji Tasir. Baba Alwani ya mai wani ba gado baba. Baba Ali.
Bahagon Sha'ike ga nan dogo baki da bakin gajeren wando da farar hula saman kai ne.
Kama ana.
Bahagon Wuta Wuta ga nan da farin gajeren wando da ƙonannen suma saman kai shi.
To. Ba sai ina ba sama.
To ga dai damben nan ana cin kuna makwado.
Ina fati mai yasi.
Ya Bahagon Sha'ike ya yi kujera ya dawo wallahi, ga dai nan Bahagon Wuta Wuta ya sake buɗe mai wuta.
Ɗan da wasu ɗan da
Ga dai damben nan ana Bahagon Sha'ike, Bahagon Wuta Wuta.
Shi ta waƙa yadda mai gida na ɗan mati sai dai ka hankuri don Allah.
Wallahi ga dai damben nan. Bahagon Sha'ike, Bahagon Wuta Wuta, ayya gardama ta kare, Bahagon Wuta Wuta ya rama kisan shi wurin Bahagon Sha'ike.
Ta yi nisa. Sama ana Alhaji Bishir su kifa na ya. Ina Alhaji su gaji mai gida ma ba. Sun je muna saka mu da kuma bai yan ma'an. Ina ne? Ya na ne fara ni na san kana haɗu a makoki ni ba ta fara shi ma ya fara.
Wallahi haka muke fama da shi. Masu kallon mu, ga dai damben nan ana ɗauki ba da tsakanin Bahagon Shagon Mada da Bahagon Jalanke, Bahagon Alƙanan Bello. Bahagon Shagon Mada, Bahagon Alƙanan Bello.
Yaƙi ya so ɓaci, wala hawla wala quwwata illa billah. Dogon ita ka gyara ne biyar auta ka gyara dan banki ka gyara kula uba ashi
Ayya wallahi Bahagon Alƙanan Bello ya kai shi da kai bugu shi da faɗuwa.
Kai sala ka bar duhu na mahoran bani. Allahu akbar la ya zauna da tashi na nawa.
Na sama'an yawa saboda masu ɗauka na magana ana taɓa musu ɗauka.
To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, ga dai damben nan za a taka tsakanin Autan Ɗan Digiri daga ɓangaren kudu da Bahagon Alikan Sula Gidanje daga ɓangaren Gurmada.
To uba ko ya faɗi shagon ɗan digiri ya faɗi, manaja ya faɗi, la ilaha illallah. Shagon ɗan digiri ya faɗi, manaja ya faɗi, wani uba sai dai in ba za a buga ba.
Autan Ɗan Digiri ga nan mai ƙonannen suma da bakin gajeren wando da hori da sahaga kawo.
To Jamilu ɗan gyara ka sauri wata ta mutu ya ɗan dambe wanda gaban sa sarkin yaƙi wanda ya sa wanda ya sa kai ba na bangar haka nan ba, al'amin ba na bangar haka nan ba.
Bahagon Alikan Sula shi ma ga nan da gajeren wando da ƙonannen suma saman kai ne.
Abin kuru ba a yi maka yi wannan bore uba na sai ka ɗan kaga an kira ɗan dambe wanda ya sa wanda ya sa a'a ba na bangar haka nan ba.
Ga dai damben nan Autan Ɗan Digiri, Bahagon Alikan Sula.
Dogon digiri zai ruga, na rantsa da Allah dogon digiri zai ruga. Dogon da ya ka kawo ɗauki, tanga ka kawo ɗauki, Umar Auci ka kawo ɗauki. Ba dogon digiri na gudu, la hawla fi sabilillah, la ilaha illallah. Ƙarya kake ɗan auci ya uban mai kyau. Na ji yan mata suna ta daɗin da auci na da kake ce dogon masu suna ta fati suna subhana hamduna la auci, suka ce subhana razaqina la auci.
Wallahi ga dai damben nan kowa ya natsu tsakanin shi Autan Ɗan Digirin daga ɓangaren kudu da Bahagon Kansila.
La ilaha illallah. Ya shekara Ubangiji Ba shakka da bangi, ba shakka da bangi. A idan mun gama shagon dogon auta ne da dogon jami'in bangi, to ba ga shi ake sai ai dan shagon dogo saboda shagon la ilaha
Wallahi ga nan ayya Bahagon Ali Kansila ya halaka Autan ɗan digiri da duka guda. Na Bahagon Ali Kansila ya bige Autan ɗan digiri bugu guda.
Suna waɗanda babu ruwan kai da
To masu kallon mu, ga dai Autan biyar ɗin nan ya sake dawowa bayan damben da suka taka tsakanin shi da ɗan bici dogon inda. Ga nan kuma Bahagon Shagon Mada ya kama shi, kuma ga nan ya zo za a sare ta. To ga dai damben nan. Bahagon Shagon Mada, Autan biyar.
Wannan kai
Wallahi ga dai damben nan. Autan biyar ya natsu, Bahagon Shagon Mada yana so ya shigo ya tare shi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi ga dai damben nan. Bahagon Shagon Mada, Autan biyar. Wallahi Bahagon Shagon Mada ya yi kulu. Wallahi ga dai damben nan ana cin kuna makwaɗo tsakanin Autan biyar ɗin da wallahi ga nan Autan biyar ya yi rawa ya dawo. Ga dai damben nan. Bahagon Shagon Mada, Autan biyar. Bahagon Shagon Mada na ɗaga ma Autan biyar kisa. Wallahi ya bige shi ya yi rawa ya dawo. Bahagon Shagon Madan kenan. To masu kallon mu, ga wata damben nan an sake takawa tsakanin shi Bahagon Ali Kansila da Bahagon Shagon Mada. A inda Bahagon Shagon Mada wannan damben tashi ta uku kenan a wannan rana ta Laraba a nan gidan damben jihar Katsina. Ya yi dambe da wani Buhari wacce ya bige shi, ya yi dambe da Autan biyar, gashi nan kuma ya koma da Bahagon Ali Kansila.
Ba shi ni ga mai, ni ga mai in bai zama tafi. La ilaha illallah na bangi
Bahagon Shagon Mada, Bahagon Ali Kansila.
La ilaha illallah na maza dogon dan digiri ya yi kwanciya da tashi bugu guda dogon digiri.
Wallahi ga dai damben nan.
La ilaha illallah.
Bahagon Ali Kansila na lissafi, Bahagon Shagon Mada na lissafi. Dambe ce mugun dambe tsakanin Bahago da Bahago. Bahagon Shagon Mada ga nan da girin ɗin wando dogo, Bahagon Ali Kansila ga shi nan da gajeren wando da hular ta suma saman kai ne.
Na gina da
Za iyalan gidan Jahar Kura da iyalan gidan Garba Takalahiya.
da shaka da shaka da jihar Bauchi. Wala hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha kudawa ta Allah da annabi a taimaka mana, a taimaka mana
Wallahi ga dai damben nan tsakanin Garba Takalahiya da Jahar Kura. Wallahi Bahagon Shagon Mada na lissafi, Bahagon Ali Kansila shi ma yana lissafa shi yana so.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To ga dai damben nan. Wallahi ga na ana cin kuna makwaɗo. Mugun dambe tsakanin Bahago da Bahago, kowa ya yi kujera tsakanin shi Bahagon Ali Kansila da Bahagon Shagon Mada ga nan. Wallahi wannan dambe mugun dambe, Bahagon Ali Kansila ya bigi Bahagon Shagon Mada ya yi kujera, shi ma Bahagon Shagon Mada ya bige shi a da'ira ta 17, shi ma ya yi kujera. Gari damben nan an riga an raba tsakanin shi Bahagon Shagon Mada da Bahagon Ali Kansila.
Na gina alkasiya.
To masu kallon mu, ga dai damben nan an taka tsakanin Manu Shagon Garkuwa daga ɓangaren Gurmada da nan bata jimu ba daga ɓangaren Kudu. Shagon dunan bata jimu ba da dai asalin shi ba Gurmadi ne, ana kiran shi da Shagon Mai Takwasara, amma ga shi yau kuma ya riga ya canza gida, ga nan ta haɗa shi da ɗan Gurmada. To ga dai damben nan.
Zaki da kwanan goba, ba ba da wani ya ma da balari.
Shagon bata jimu ba, Manin Garkuwar Cindo.
Mai gida ana na gode. Ya bi da randa. Ya yi ya kai sosai galadima ba mu gane ka ba galadima so Alhaji Abubuwan ko an laɓe. Na gode ma Abu ka Allah na gode.
Kallon ga dai damban nan ana kallon kallo, shi shagon bata jin ba ya yi ma Manu hannu zai je ya nemo shawara wurin abokan damban shi.
Na tafi na yo cikin waƙa na buga wasan sa wata mara da son kwa Agadas. Na alamai aljannu da mutane. Kun ga aljani na ya taho na Abu Ba Musa. To. Sai kun ta kuri masa.
To makaɗa a saurara daga nan gurin Ali masu ɗaukar nan suna kwafula ana kire musu wuri. Amma masu kyamara wuri su ɗauki dambe. Yanzu Al'amin Sokoto TV yana gidan nan. Alrama Subi yana gidan nan. A shiga kiɗa ɗan ladi yana nan. Kuya uba a shi mana kai ba shi a shi mana kai ba shi farin wata na nan a shi mana kai ba shi ba shi mana ba shi ba shi uba ya ba shi wallahi ya ansa kai shaƙe in za ku yi dambe ku yi dambe muna da aiki a gaban mu.
Wallahi ga dai damban nan har yanzu kusan minti guda ba wanda ya ci wani, kowa na kallon kallo.
Akwai yan biyar suna jiran ku. Manu halakko ka lalace na garkuwa wallahi manu ko ka lalace na garkuwa.
Manin garkuwa shagon dunan bata jimu ba.
Yan gule yan gule yana ku ɗauke sallar ku sa kayan kuma kaka ɗauke ta kasa sai ka kasa da wurin da ta ta kasuwa stop junior garkuwa ciwo shagon mata da mu kai la ilaha illallah shagon mata da ruwa buɗe idanka wala hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi ga dai damban nan.
Wannan da shi ne farko a Najeriya dambe shagon mata da ruwa man shagon garkuwa wala hawla wala quwwata illa billah. Ana ɗauki ba daɗi kantin mai jiran gado man shagon garkuwa la hawla fi sha'atillah a kai saka kantin da saka mai jiran gado la hawla wala quwwata illa billah da saka mai jiran gado da saka mai jiran gado auci la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi ga dai damban nan ana cin kuna mako. Manin garkuwa shagon dunan bata jimu ba.
Taka lafiya, taka lafiya, taka lafiya, taka lafiya ido ya uban nan kai la hawla wala quwwata illa billah.
Iyalan gidan Jafaru Kura da iyalan gidan Garba Taka Lahiya.
Ana ɗauki ba daɗi ga dabban nan taka lafiya auci wala hawla wala quwwata illa billah. Shagon garkuwa shagon baka da ba ya uban nan kai la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah. Gaishe ka, gaishe ka taka lafiya, gaishe ka taka lafiya. Ha gobe idan Allah ya kai mu za mu zuba, za mu zuba a damben gasa wanda muka kira yana nan a tafi da shi, amma idan ba ka nan akwai APF ya buga hukuma, babu alkasira ya buga hukuma, na wazira ya buga hukuma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga dai damban nan an sha ruwa an je an dawo, an dawo turmi na biyu tsakanin shi shagon dunan bata jimu ba da manin garkuwar Cindo.
Za mu juya dambe na mai girma gwamnan jihar Kaduna da mai girma Lami na Kaduna na farko. Bai uba ga wani rabin tsauri, wani rabin tsauri ya ce na gane abu dubu ba ce, wani rabin tsauri ya ce na gane abu duk canza ne, ya ce dan ban daina ne. La ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah la hawla.
Allah Amadu.
Ta ga dan ban nan kai mana wuce kaftin mai jiran gado la ilaha illallah kai mai jiran gado, kai mai jiran gado, kai mai jiran gado. Ha idan Allah ya kai mu gobe na gida Muhammad Shagon Mada idan Muhammad Hoton Maryam bai zo ba kai qualify ka wuce zagaye na gaba. A ta APF idan akwai sani gidan ɗan kan da bai zo ba kai qualify ka wuce gaba. Alkasira gobe idan Allah ya kai mu na rage da Allah in shagon Muhammad Musa bai zo ba ka wuce gaba.
Hai.
Jamilin Bangi idan sabon gundumi bai zo ba ka wuce gaba. Za mu daga mu hukuma dambe na naira miliyan 2 wanda za ci ya tafi ya kai su la hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi ga dai damban nan ana cin kunama kwato tsakanin manin garkuwar Cindo da shagon dunan bata jimu ba.
Gaishe ka auci maza maza da kasa auci maza da kasa auci wai uban nan kai sarki yadda ya kace dogon Messi na ga abun mamaki na rasa da Allah sarki ranar har bakin damu na ji karuwa suna ta taɗi sun ce subhana halikuna subhana razikuna wai ranar da ba ka da shi me za ka bayar da shi ranar da kai da ɓarawo da uba shawara kura la hawla fi sa'atillahi matan bakin daji
Iyalan gidan Garba Taka Lahiya da na Jafaru Kura.
Bana an taka tsakanin ɗan Bici Dogon Inda daga ɓangaren arewa da Autan Ebiyar daga ɓangaren Gurmada.
Kama mara ta ba haka ta yi zagi na ɗan kamishe. Na yi aiki magogon ɗan mage. Yau mana ta
Autan Ebiyar daga ɓangaren Gurmada ga nan da bakin gajeren wando da sahabu da kuma konan na saman kai. Ɗan Bici Dogon Inda ga nan shi ma dai da gajeren wando da suma saman kai. Autan Ebiyar, ɗan Bici.
Ma uba Abubakar Sadiq bai muku ba. Ya ɗauka da na yar biyar shamu. Ina
Kamar yadda kuke gani, wannan damba dama dai ba bakon damba bane, an riga an saba yi tsakanin ɗan Bici da Autan Ebiyar ɗin.
Ina ɗan soja na aka. Kowai bagobiri ya san mota, mota ta san bagobiri ɗan doro ba.
Allah, ga dai damban na ana cin kuna muku. Ɗan Bici, Autan Ebiyar.
Akwai dogon sarƙa mai rikicin dangan yana zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Shagon dogo, dogon zaminin bangi, la hawla fi sa'atillah.
Autan Ebiyar, ɗan Bici. Wallahi ga dai damban nan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, wala hawla.
Wallahi ga dai damban nan an buɗe wuta tsakanin shi Autan Ebiyar ɗin da ɗan Bici. Ga dai damban nan wurin wallahi. Wallahi ɗan Bici na lissafa Autan Ebiyar, Autan Ebiyar na lissafa ɗan Bici.
Wala hawla wala quwwata illa
To, ɗan Bici dai ya dahe kai, ba mu san me ya faru ba, amma ga nan za a je a samu shawara a dawo. To, ga dai nan an je an shawo ruwa an dawo tsakanin shi Autan Ebiyar ɗin da ɗan Bici Dogon Inda.
Ga Galadiman dokakan kira Iliyasu, na san cikin area commander akwai DCO a ba. Wai har da ɓoye ni. Abin mamaki, abin mamaki.
Badaru! Badaru!
Wai har da ɓoye.
Wallahi ga dai damban nan ana cin kuna shi tsakanin Badaru, an yi rauni. Masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, ga nan ɗan Bicin ya yi rauni, amma ya ce a ci gaba da dambe. Shi kuma Autan Ebiyar ɗin ga nan shi ma. Ga Shukura ne yaran Mamman ya zo yana mashi magana.
Diba gani ƙaramin.